Ciniki na 51. Amfani da na'urar POS lokacin cirar kuɗi. Amfani da POS a yanayin da ake amfani da shi a Najeriya wajen cirar kuɗi, ta yadda mutum zai ciri kuɗi daga akaunt ɗinsa ta na'urar POS ya biya mai wannan sana'ar ladan aiki da ya masa na bashi takardun kuɗi, zai iya shiga cikin ƙiyas ashaba a ilimin usulul fiqh. Saboda idan ka kalli POS ta wani wajen, ya yi kama da haramun, domin za ka ba da 10,000 a baka 9,800, saboda a wurare da yawa duk 1,000 suna amsar ladar ₦200 ne. To kaga ta nan wurin zai iya zama haram, kasancewar an samu fifiko a tsakanin kuɗi da kuɗi. Samun fifiko kuma tsakanin kuɗi da kuɗi riba ne. Akwai kuma ɓangaren da zai iya zama halal idan aka kalli cewar mai cirar kuɗin an rage masa wani abu na lokacinsa, tunda inda banki mutum zai je ya ciri kuɗin zai hau mota, zai ɓata lokaci, sannan kuma banki duk cire kuɗin da za ka yi akwai abin da za su cira daga akaunt ɗinka. Kaga ta nan ɓangaren zai iya zama halal, kasancewar aiki mai POS ya yi aka biya shi. Akwai fatawar malamai a Saudiya waɗanda suke ganin cewa idan mutum ya ajiye kuɗi a banki kuma kuɗin nasa ba su da yawa, ya halatta bankin ya ɗauki wani abu na ladan aikinsa saboda wahalar da ya yi na kula da kuɗin. A bisa wannan fatawa, POS zai iya zama ya halatta, kasancewar mutum aiki ya maka ya kuma rage maka lokaci, sannan kuma ya wakilce ka a charges ɗin da banki za su yi maka idan za ka ciri kuɗin daga akaunt ɗinka. Duk mutumin da bai shiga buƙata ba, kar ya yi amfani da POS a yanayin da ake a Najeriya na biyan masu sana'a da shi, saboda ladan da ake amsa ya fi kuɗin da banki yake caja. Sannan nisantar shubuha ginshiƙi ne a shari'a, amma wanda ya shiga lalura ko tsananin buƙata ya halatta ya yi amfani da shi gwargwadon buƙatarsa saboda abin da ya gabata. Ciniki na 52. Sayan kayan da kwastam suka ƙwace. Abin da ya fi zama tsantseni shine kar mutum ya sayi kayan da kwastam suka ƙwace daga wajen masu shigowa da kaya daga waje, saboda wasu ba bisa ƙa'idar musulunci ko tsarin ƙasa aka ƙwace su ba. A cikin hadisin Nu'man ɗan Bashir, duk wanda ya nisanci shubuha to tabbas ya kuɓuta da addininsa da kuma mutuncinsa.